Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ɗaurin goro kashi na 9. Tafiya muka yi sosai babu wanda ya magana a cikin mu har sai da muka fita daga ƙauyen namu, muka isa babbar tasha. Gefe ya samu ya faka ya kashe motar, ya fita daga ciki ya ban mu. Yana fita Inno ta juyo tana kallo na. Inna dan Allah me yake faruwa? Kasan kafar da ta zara hannu sai ga jakar da ta jima tana ajiyar ta. Akan cinyata ta ajiye min tana ƙoƙarin mai da ƙwallon fuskar ta. Gashi nan Aminatu, tabbas na zalunce ki, ban kyauta miki ba. Na raba ki da dukkan farin cikin ki ta hanyar raba ki da ainihin iyayenki. Ras gaba na ya faɗi jin abin da ta ce. Ras gaba na ya faɗi jin abin da ta ce. Wani ɗan juyi ciki na yayi. Ni saurin dafe wajen ina zaro ido. Bayan hannun da ta sa ta share fuskar ta. Labari ne mai tsawo Aminatu, sai dai wallahi tallahi yaudara ta suka yi, ba tare sanin komai ba na amince musu. Na yi da na sani Aminatu, na yi da na sani tun ba yau ba, Allah ne shaida ta. Ki haƙuri da abin da zan sanar da ke, ba ni na haife ki ba. Hasali ma ban san iyayenki ba. Rana ɗaya muka haihu da mahaifiyarki. Sai dai ni haihuwa ne da kaina, ita kuma aiki aka yi mata. Wata rana na je asibiti ganin likita, a lokacin ciki na wata 9 har da ɗoriyar 'yan kwanaki. Tare da ƙawata Harira da ta raka ni, muka haɗu da wata hajiya. Kana ganin ta ka san hamshakiyar mata ce, wadda ta jiƙu da kuɗi da jin daɗi. Ita take ta kallon me yasa na ɗan tsargu amma na share. Sannan muka zo tafiya ne ta tsaye da mu, ta kira Harira gefe. Sun jima suna magana har na gaji na zauna, sannan ta zo muka tafi. Kwana biyu tsakani Harira ta bujuro min da magana da ta firgita ni. Da farko san ban amince ba, amma yadda ta dinga kwaɗaita min abubuwan alkhairi da zan samu, na ji na amince da buƙatar ta in namiji na haifa zan ba su, su kuma su bani tasu in dai mace ce. Sai dai na kafa sharaɗin ba za a ɗau lokaci ba za su dawo min da ɗana. Da farko matar bata amince ba, amma da Harira ta yi mata bayani sai ta yadda. Ban san me ya faru ba a ranar, ina kwance sai ga Harira ɗauke da magani, ta kawo min wai na sha. Ban kawo komai ba na sha kafin wani lokaci na fara naƙuda. Da kanta ta ɗauke ni muka nufi asibiti, muna zuwa aka ce haihuwa ce aka shiga da ni. Ban ɗau tsawon lokaci ba na haifo ɗana namiji, kukansa kawai nake iya tunawa da yake min amsa kuwa, Harira ta ɗauke shi ta fita da shi. Jim kaɗan ta dawo ɗauke da ke, da wannan jakar wadda ke ɗauke da manyan kuɗaɗe masu yawa da tsoratarwa. Haka ina ji ina gani aka tafi da ɗana aka ban miki. Ban sani ba ashe Harira yaudara ta tai, bata san su ba, bata taɓa ganin su ba sai ranar da muka haɗu a nan asibiti. Ki yi haƙuri, tabbas an zalunce ki, duk da ban san alaƙar da ke tsakaninki da matar da ta tsara abin nan ba. Amma tabbas mahaifiyarki ba ta da masaniya abin da muka aikata. Saboda tsananin kukan da nake muryata ko fita ba ta yi, ban san a wani mazauni zan ɗauki zancen na ajiye shi ba. Shi ne ke kamar zan haukace saboda tsabar firgici. Sama sama numfashi na yake fita, da addu'ar ta zo bakina na shiga karantawa, ina ƙoƙarin ganin na saita kaina. Ki haƙuri, tabbas na zalunce ki, ban kyauta miki ba, ba mu da lokaci Aminatu. Ga jakakki nan da duk kuɗin da na karɓa wajen iyayenki, ki yi amfani da su domin samo wa kanki rayuwa mai kyau. Harira ta kulla wani babban abu da ba zan iya bari ta aiwatar ba, kuma ba ni da hujjar da zan karyata ta ko na nuna wa duniya ainihin wace ce ita. Rayuwarki na cikin hatsari idan kika zauna a nan. Zan so kana koma daga nan, ki kula da kanki, ki kula da kanki, Allah ya miki albarka. Kukan da ya ci ƙarfin da ta shiga yin shi babu ƙaƙƙautawa. So nake na yi magana, so nake na ce wani abu, amma na kasa. Na kasa samun harfi ƙwaya ɗaya da zai samu zama akan harshe na, har na iya furta shi. Ina jin ta buɗe ƙofar ta fita cikin dakiya ta ce, sai wata rana Aminatu. Sai a sanda na ji ƙarfi ya zo min, na yunkura da sauri na ɓalle murfin ƙofar na fito. Inna, na ƙwala mata kira da dukkan ƙarfin muryata. Cik ta tsaya da tafiyar da take ba tare da ta juyo ba. Kasa ɗaga ƙafata ne, a hankali na ji wani abu kamar ruwa yana bi na. Ci gaba ta da tafiyar ta, ina kallo ta ɓacewa gani na. A wajen da durƙushe ina jin numfashi na yana barazanar barin gangar jikina. Sama sama na ji wani mutum yana min magana, ban iya amsawa ba, sai nuna masa motar nake da hannuna. Barin gurin yayi da sauri, can ya dawo tare da wata mata. Taimaka mata ajiya mu saka ta a motar can. Ina ji suka kama ni suka saka ni a motar daidai lokacin mai motar ya dawo. Kai ne mai motar nan? Eh ni ne, tafiya za ku yi? Eh amma ga fasinjan ka nan babu lafiya ai. Ka taimaka a kai ta asibiti kusa. Ganin yadda nake murƙusa sai ya sa shi firgicewa. Ku yi haƙuri, gaskiya ba zan iya ba, sai dai idan kun yi ne taimaka mata ne to. Cikin ɓacin rai namijin ya ce, ashe baka da tausayi, ba ga halin da take ciki ba ne? Da sauri ta dakatar da shi, Anas, kar ka ɗau zafi, ina ganin haihuwa ce, ya kamata mu yi saurin taimaka mata sai a biya kamala, ta ce tana ƙoƙarin shiga motar. Mu je to tun da biya za ku yi. Kwafa Anas ya buɗe mota a fusace ya shiga. Tsaki kawai yake har suka isa asibitin, zuwa lokacin bana gane komai. Tsananin azabar da nake ji ta fi gaban a bayyana. Tun kafin motar ta gama tsayuwa ya saurin balle murfin mota ya fito yana kwala kiran nurses din. Da sauri ɗaya ta karaso wajen mota suka taimaka aka fito da ni. Kujerar da ake ɗora mara lafiya aka saka ni akai aka nufi labor room da ni. Fitowar nurse ɗin da ta bashi list ɗin abin da ake buƙata, da sauri je su cikin asibitin ya kawo. Tsawon lokaci aka ɗauka ina fama, na sha matuƙar wuya kafin na haihu. Ina haihuwa na suma cikin tsananin wahala. A wannan lokacin suka gyara min jikina ba tare na san me ya faru ba. Sama sama na ji suna kiran sunana, a hankali na fara dawowa. Ido na ya sauka akan jaririn da ke kwance bisa ƙirjina, babu ko kaya a jikinta. Ƙura mata ido ne, kuka take sosai da dukkan ƙarfinta. Ga ta nan tabarkalla lafiyayya kuwa, na ji nurse ɗin tana faɗa wa aboki aikinta. Rasa wani matsugunin zan ajiye wannan ranar ne, ranar da nake gudun zuwanta, duk wanda na haƙura na bawa Allah ikonsa.
Sai gashi ta zo min a baibai cikin yanayin da ni kaina ba zan iya tantance shi ba. Ba da kowa yanzu kenan sai wannan jaririyar da bata san komai ba. Yanzu ne ma za ta fara sanin abin da ke ƙunshi a cikin duniyar nan. Hawayen da ba zan iya bambance na farin ciki ne ko na bakin ciki ba suka shiga ban fuskata. Ina ji suka cire ta daga jikina suka shiga gyara ta. Aikin hutu aka maida mu, suka shigo a tare. Kallon su nake har suka karaso inda nake. Hajiya ta ɗauki yarinya cikin farin ciki ta shiga jera min sani. Masha Allah, Allah ya raya ta. Matso cikin mana ga jaririyar, ta ce tana kallon sa. Dariya ta saka, kai fa Anas na manta san yara ne da kai. Wallahi Hajiya ina son yara. Allah ya ba mu masu albarka. Da sauri ya amsa, amin Hajiya ta. Ja'iri ta ce tana dariya. Kallo na tai, baiwa Allah ya kamata ki kira ƴan uwan kin ga mu a hanya muke. Idan ya so zuwa gobe ne sai mu wuce. Na san ma dai gobe za su sallame ki tunda kalau kike ai. Ido na ne ya ci wajen abin da ta ce, wa zan kira bayan ba da kowa a yanzu? Wayan ma ko ɗauko ta ban yi ba. Gani yadda duk suka kafa min ido ya sa na wayance na ce, ba a nan suke ba, a Kano suke. Kano? To ƴan ma ƴan can ɗin ne. Idan kin yarda da mu sai mu tafi tare gobe da safen. Idan ya so sai su ganki da bebinki. Allah ya kai mu goben, na ce ina ƙoƙarin ɓoye damuwata. Ido na ne ya sauka akan jakan nan, wani yawo mai kauri na haɗe da tunanin abin yi. Babu inda ta bayyana faru komai nasa ne, hatta ya san kafarta da hannunta nasa ne. Hawaye na share a hankali ba tare na bari sun ganni ba. Fita ana sai ya nufi masallaci ya ba mu a ɗakin muka karasa kwana. Da safe wajen 9 aka sallame mu, mota ya je har tasha ya samo mana, aka zuba kayana muka ɗauki hanyar Kano a karo na farko a rayuwata. Isar Indo gida tana ƙoƙarin shiga ya daidai da tsayawar motar. Harira ce ta fito kafin daga bisani matar da suke tare ta fito ita ma. Jiyawa ta tana kallon su, fuskar ta ainihi mai wuyar fassarawa. Karasuwa suka tsaya mata a gaba, Harira ta yi dariya sannan ta ce, yau dai ga uwar yarinyar nan sai ki bata ita ta tafi da ita. Ki gode wa Allah ma da bata ce za ta yi ƙarar ki ba wallahi. Dan haka Salim Alim ba sai kowa ya ji ba, shiga ki fito da ita. Kallon banza ta yi musu a tare kafin ta ce, ashe ma ni mahaukaciya ce ga maki. Kina tunanin bayan kin zo kin same ni da maganar banzan ki zan sake amincewa har na sake wani gangancin? Ki je duk inda zaki tona min asiri. Na riga na shirya wannan ranar tun kafin zuwanta. Kina nufin me kenan? Abin da kike tunani. Ba ke da abin da nace ba kenan? Ai yadda da ke ta ranar da na gano cuta ta ki kai, ranar da cire ki daga sahun mutane masu hankali. Kuma a ranar na daina yadda da duk wani mutum a doron ƙasar nan. Ina wai yarinyar take? Matar ta tambayi Harira tana yatsi ne. Kina ji aiko? Ki shiga ki fito da ita. Kin ga shi yasa ma muka zo da daddare mai komai cikin sirri. In kuma so yake kowa ya ji ne to. In kin ga dama ki ɗauki abin magana ki zagaye duk garin nan ki sanar musu. A nan ne zan gane cewa baki da mutunci. Daga haka ta shige wata gida, sai Harira ta tana kallon mata cikin ɓacin rai ta juya ta nufi motar tana mita. Kin san ɓata min lokaci zaki ke kawo ni bayan kin tabbatar min an gama magana? Ja mu je kawai, aikin banza. Da sauri Harira ta yi wajen motar kafin ta karasa sun ja sun baɗe ta da ƙura. Bin su ta yi da gudu tana kwale kiranta, amma ba tsaya ba, zage-zage ta shiga yi cikin ɓacin rai. A gurguje ya haɗa komai ya rarrafe ko ina ya fito, baki ɗaya tsawon zaman da ya yi a wajen cikin rashin kwanciyar hankali ya yi shi. Kafatan tunanin shi na wajenta, duk da ya san ya bawa mutane biyu amana komai a hannunsu, wanda yake tunanin ba za su taɓa yi masa ba daidai ba. Amma hankalinsa sam ya ƙi kwanciya har zuwa yau da suka samu 'yancin barin wajen. Sosai da na sanin shiga aikin soja, aikin da zai baka da kowa naka idan ba girma kai a cikinsa ba. Tsawon lokaci ba tare da an ji daga gare ka ba, babu sabis balle ka kira wani. Idan ma akwai baka da kwanciyar hankalin kira. Babban mota ce samfurin Hilux suka cika kayansa a ciki, suka ɗauki hanya. Ife-ife ne kawai ke tashi a mota cikin yarensu na sojoji, kowa da abin da ya dame shi, wasu mawaƙa suke bi cikin nishaɗi da murnar zuwa gida. Kallonsa kawai yake ba tare da ya sa musu baki ba. Da ya gaji da hanyar ta sai ya kwanta kawai ya lumshe idan sai na jin farin ciki da dokin zuwan nasa gida. Sanda suka iso Abuja, dare ya soma sosai. Ba shi ya sami isa gida ba sai bayan 12 na dare. Rataye yake da jakar goyo irin babban nan, sai ya karɓi trolley da yake na janta a kasalance. Ya dan buga gate din, sojan da ke tsaye a ƙofar ne ya leko. Da sauri ya buɗe cike da mamakin sa. Gaisawa suka yi wuce ciki kai tsaye, ganin dare yayi sa ya wuce ɓangaren su. Ya tura ƙofar bakin sa ɗauke da sallama. Jafar na zaune akan sofa yana danne dannen waya ya ji an turo. Dago da nufin ganin waye. Cikin tsananin tashin hankali wanda ya sa sauran kaɗan ya saki waya hannunsa ya furta. Ya Faruk. Murmushi yayi, kana mamaki ne ko ka ɗauka na mutu ne? Wai yanzu ka zo? Yanzu yanzu zuwan kenan? Ga zahiri ka gani. Malam, karɓi kayan daga kai min ɗaki mana, ka tsare ni da tambaya. Au, yayi saurin karɓar kayan yayi hanyar ɗaki da su. Shi kuma ya faɗa saman kujerar yana sakin ajiyar zuciya. Home sweet home. Ya fitar da iska mai daɗi kafin ya tashi na fridge. Ruwa ya ɗauko ya koma ya zauna ya sha, sannan ya ɗan miƙe ƙafarsa. Jin shiru shiru Faruk bai fito bai sa ya kwala masa kira. A zabure ya fito kamar mara gaskiya. Kai kuma daga ajiyewa sai ka zauna bayan ka san dole zan tambaye ka. Bacci ne so mu ɗauka ta, afuwan, ya hanya, ya komai? Normal. Dan zamuwa da kujera kaɗan yana fuskantar shi. Allah ya sa dai abin da zai sa ku kai da Amal kun yi min shi babu shirme a ciki. Na san ma dai babu abin da zai sa ku yi min hauka, dan zan iya komai akai wallahi. Na'am, ya zaro ido. Yanda ka ji, yanzu dai bari na kwanta. Da safe ka shirya da wurin mu wuce. Ka san I can't wait any longer. Tashi ya yi wuce ɗaki, a hankali Jafar ya zame a wajen yana jin wani irin mugun tashin hankali. Da sauri jawo waya sai ya hau kiran Amal, har ta katse bata ɗaga ba. Haka ya ta jira mata kiran duk ya san ba dole ne ta ɗaga ba, duba da dare yayi.
A falo ya kwana ba tare da ya rantsa ba, duk da ya san dole zai dawo dama, amma bai tunanin dawo shi a wannan lokacin ba. Lalle akwai matsala babba, matsalar da za ta iya haifar da komai. Cikin yanayin da ke bayyana tsantsan farin cikin sa ya tashi, Mika ya haɗa da salati kafin ya faɗa toilet a gaggauce. Bai ɗau lokaci bai fito ya hau shiryawa cikin kaya mafi tsada da kyau, yana yi yana kallon kansa a miro. Murmushi ya saki da tun inda zashi, shigan manyan kaya ce a jikinsa, wanda suka fito da zahirin kyawunsa baka tsinan asali. Lekwa ya falon da nufin kiran Jafar, wayan babu kowa sai kalacin da ke zuba a saman santa kafin ɗin da ke ajiye a tsakiyar falon. Tsaki ya ja ya fito yana main part ɗin gidan yana ƙarewa ko ina kallo. Kicibi suke da Amal da ke shirin fita a yanayi mai wahala faɗa. Da sauri ta ja baya cikin yanayin rashin gaskiya ta ce, "Ya." Murmushi ya sakar mata kafin ya ce, "Surprise." So kai yaushe? Jiya kina ta bacci. Na san lokacin kin kai Australia ma dan na san ki da shegen bacci. Waye nake gani kamar Faruk? Ta katse tana fitowa daga kicin riƙe da babban tea flask mai ɗauke da kunun tsamiya. Ni ne wallahi mama, ina kwana? A lalle maraba da manyan sojoji, sanda zuwa ya hanya. Alhamdulillah wallahi, sai kewar gida, san aikin nan ba daɗi wallahi. To ya za a yi? Ka gaisa da daɗin naku da ko? Dan yanzu yake shirin fita. Ai ko yanzu nake shirin shiga ɓangaren nasa, bari ne sauri dan ni ma Kano zan tafi. Za a je a gano Hajiya kenan. To ƙarfi flask ɗin ka tafi masa da shi, bari na ɗauko sauran kayan. Ko da yake ma, ta kalli Amal da ke tsaye kamar munafuka tana sauraron su ta ce, "Dota, zo ki ɗau sauran kayan ki kai masa, na ƙarasa wani aiki a nan." Tare suka jera yana tambayar ta bayan tafiyarsa, amsawa take har suka ƙarasa faɗin daɗi. Wayarta da ke ci gaba da ƙara ta sake katsewa a karo na ba adadi. Zargin nawa ake wulakantawa ne? Sai ta kalle shi da sauri, girgiza kai ta suka shiga falon a tare. Dadi na zaune ya shirya cikin shiga sakamako yaushe, da tsananin mamaki yake kallon Faruk din har suka ƙaraso ciki. Ajiye kayan suka yi akan food mat ɗin da ake jira masa kayan abinci kafin kowannen su ya zame ya zauna. Amal ce ta fara gaishe shi, kana ta miƙe kamar da ake mintsina ta fice da sauri. Tana jiya Faruk yana bata saƙon ta kira masa Jafar, ta yi gaba kawai ba tare ta amsa ba. Barka da safiya. Bai amsa ba, sai ma wurgo masa tambaya da ya cikin dakewa ya ce, "Sai yanzu kake nuna fuskar ka a nan ko?" Kai tsaye ce, "A yi haƙuri daɗi, wallahi tafiya ce ta taso a ranar. Na sanar da Jafar amma ya faɗa maka bayan na kira wayarka ban samu ba. Tunda muka shiga jejin nan babu sabis wallahi, sai jiya da Allah ya maka fito lafiya. To tafiya ce ta saka ka yanke ɗan hukuncin da ka yanke kenan? Bayan haka ka nuna min kai ne ka haife ni, ka watsa min ƙasa idan duniya ko?" Cikin rashin fahimta ya ce, "Allah ya baka haƙuri daɗi, amma san ban gane abin da kake magana akai ba. Ka gafarce ni dan Allah." Rainin wayan naka ya kai haka? Lalle wuyanka ya isa yanka. Ƙasa da kansa yana jin daɗi ya miƙe shige bedroom ɗinsa. Kasaki yana tunanin inda maganganun suka sa gaba. Sai dai ya kasa gano ko ɗaya. Fitowar daɗi ya sa ya dago, a fuska sai jefa masa takardun guda biyu kana ya ce, "Idan kai kana shaye-shaye to ni garau nake, kuma da hankali na idan kai mahaukaci ne. Idan ba gane maganar fatar baki ba to ai za ka gane rubutu ko?" Da sauri ya ɗauki takardar ya hau buɗewa, bakinsa na karanto duk addu'a da ta zo masa. Takardar shaida cikin da ke ɗauke a jikinta ya fara buɗewa. A take wani matsanancin farin ciki ya lulluɓe shi wanda bai iya kwatanta shi ba. To ƙwarin gwiwa sai buɗe ɗayar yana cike da yaƙinin abin da ya ci karo da shi a ta farkon na da alaƙa da na biyu. A wani irin yanayi ya ɗau haɗe da miƙewa tsaye. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya furta da ƙarfi na nuna wa daɗi hannu ba tare da ya iya furta kalma ɗaya ba. Sannan bayan ka ci min mutunci ta hanyar sakinta da kuma ƙaryata cikin da ke jikinta, shine haka kake da kuɗin takuwa inda nake? Ban san kuma me kake so ka sanar da ni ba. Da sauri dire akan kafa sai ce, "Ban aikata ba, ban aikata ɗaya daga cikin abin da ake tuhuma ta da shi ba a karo na biyu, ban aikata ba. Ba ni da masaniyan komai. Rubutun jiki ba, ko shi ma zaka ce min ba naka ba ne?" Ya watso masa tambaya na masa kallon banza. Sake kallaye da kyau, tabbas rubutunsa ne, me hakan yake nufi? Kira ne ya shigo wayar daɗi, ya daga ya amsa kafin ya hanyar waje kawai ba tare da ya kalli jerin abincin da aka ajiye masa ba. Da sassarfa ya isa ɓangaren sai na kwala wa Jafar kira. A zaune tare da shi na karan kumallo cikin kwanciyar hankali. Watsa masa takardun yayi a hargitse ya ce, "Kai min bayani me ya faru bayan tafiyata, ina amana da na bin maka?" Ya faru, calm down ne maka bayani. Wani irin calm down? Ka san me kake faɗa kuwa? Ya faɗa a hargitse. Bayan tafiyar ka ran da ka faɗa min za su gama exam, muka ɗau hanya. Mun yi nisa sosai har mu wuce Kano ma da kaɗan, motar mu ta samu matsala. Abin da ya delay ɗin mu kenan, gashi yamma ta yi. An wajen da muke babu abin hawa balle mai gyara. Da ke muka samu wani bawan Allah ya juya da mu Kano muka mota a can. Washe gari daɗi ya zo da maganar sakin. Ban san me faru ba, na dai ci suna magana da dada. The following day muka tafi Shagari tare da dada. Dabe kansa yi cikin tsananin tashin hankali ya ce, "Jafar, saki? Ni? Ni na sake ta? When? How? Me yasa bana tuna komai? Ka yadda zan sake ta kai ma kamar daɗi?" Girgiza masa kai yayi, "Ban yadda ba ya faru, sai dai rubutun da ya zama naka shi fi bani mamaki. Ya aka yi hakan ta faru? Someone is behind this. Wallahi shari'a kulla mu, wani ke son ganin bayana." Gara shigo message wai sai saurin kallanta. Ta saman notification ba ya ga alamun bidiyo aka turo masa ta WhatsApp. WhatsApp ɗin ma da ya manta rabansa da shi. Hankalinsa ne ya tafi zuwa son ganin abin da bidiyo ɗin ya kunsa. A gaggauce danna load. Ya zuba waya ido yana jin kamar zuciyarsa za ta fashe. Cikin ƙanƙanin lokaci ya gama loading. Bidiyo ya buɗe, shine zaune gaban sa ɗan ƙaramin center table ɗin falon su. Rike da fefa da biro. Rubutun ya ƙurawa ido, take abin da ke rubuce a takardar hannun sai bayyana a faifan bidiyo ɗin. Shine zaune na rubutawa Aminatansa saki cikin kwanciyar hankali.
Jifar da yayi saman kujera na sakin numfashi da ƙarfi. It's a trap, Jafar, na shiga uku. Da sauri Jafar ya isa wajen waya ya ɗauka yana kallo. Rubutun tara haɗe da fuskar Faruk sanda yake yin shi a cikin falon nan nasu. Girgiza kai yana shirin ajiye wayar, saƙon audio ya shigo. Kunnawa yayi, muryar Faruk ta karaɗe ko ina a lokacin da aka kira shi, sanda yake ƙaryata maganar cikin. Sabura yayi fusge waya yana sake saurara. Tabbas shi ne yake magana, amma yaushe hakan ta faru? Ya kasa ɗaya daga cikin ranakun da hakan ta faru. Da sauri faɗa ɗakin sai ya hau birkice komai na ɗakin. Babu komai sai tarin kayayyakinsa da takardunsa na makaranta. A arziki sake fitowa riƙe da makullin motarsa da ke hannun Jafar tun tafiyarsa. Da sauri tare sa ganin kamar ba a hayyacinsa yake ba. Bar ni Jafar, Kano zan tafi, daga can da ɗauki da mu tafi wajenta, ba zan iya zama ba. Idan har lissafin cikin jikinta da daɗin da ake daidai ne, to tabbas ta haihu ko kuma tana kusa da haihuwa. Ya kake tunanin za ta iya ɗaukar wannan tension ɗin da ciki? Let me come with you. Ba za ka iya driving ba. Mika masa kaki ɗin yayi faɗa saman kujerar, idanunsa sun kaɗa sosai. Burinsa ɗaya isa gare ta yi mata bayanin komai. Cikin ƙanƙanin lokaci Jafar ɗin ya fito bayan ya canja kaya, suka ɗauki hanyar Kano. Dada na zauna nan ta riƙe da waya tana sake gwada kiran, karo na biyar kenan tana kira ba a ɗagawa. Gashi sam hankalinta ya haƙi kwanciya. In wata Fatsin wanda suke kira da Umma Fatsin ta dube da ta ce, "Yaya wai kiran ne ya yanzu? Kin ga har yanzu ba a ɗaga ba, gashi sam hankali na ya ƙi kwanciya wallahi. Allah ya sa lafiya." To amma nake ga ai idan ba lafiya ba za su kira su sanan miki. Ki kwantar da hankalinki, babu abin da zai faru sai alkhairi. Allah ya sa an jima sai na ƙara gwadawa. Hira suka ci gaba da yi sama-sama har zuwa lokacin da aka buɗe gate ɗin gidan, ta window ta zuge labulan ta leƙa. Jafar ne, ta ce tana sakin labulan. Da sallama suka shigo, kallo ɗaya za ka yi wa Faruk ka san baya hayyacinsa. Shi ne a gaba, Jafar na take masa baya. Babana, da sauri ya ƙarasa gabanta. Babana, da sauri ya ƙarasa gabanta kamar ƙaramin yaro da ke gaban mahaifiyarsa. Haka ya ɗora kansa a saman ƙafar yana jujjuya kan kamar wanda ke shirin zaucewa. Me yake faruwa, Jafar? Kamar yadda yake tunani ne, Dada. Ba ni ne ba wallahi Dada, ba ni ne ba, sharri aka ƙulla min, I am trapped. Ban san ya zan yi ba. Ɗago kanshi ta yi, miƙe babana, na san dama ba za ka taɓa aikatawa ba. Na san dama ba za ki yadda ba, ke kaɗai ce kika yadda da ni, amma ni kaina yanzu da ban yadda da kaina ba. Na kasa tabbatar wa kaina ba ni ne na rubuta ba. Rubutuna ne, magana ta ce Dada. Waye zai min wannan? Ko da ni na aikata ban sani ba, amma ta yaya? How comes ba na iya tuna komai ne? Ba za ka taɓa aikata abin da zai zama cuta ga Aminatu ba. Ciro waya sai ya miƙa mata bidiyon yana girgiza kansa. Ni ne a bidiyon nan, da hannuna na rubuta sakin Dada, da hannuna na rubuta. Ban san sanda na fara shaye-shaye ba, amma tabbas bana cikin hayyaci na sanda na aikata haka. Tabbas yaudara ta aka yi aka sani na rubuta ba tare da na sani ba. Sai dai na kasa tuna komai, bana tuna komai Dada, kaina kamar zai fashe nake ji, zuciyata tana min zafi. Idan har akwai mutumin da yake son ganin bayana a duniyar nan, to tabbas Amina tana cikin matsala. Zan je na ganta. Zan je na ganta, zan je na bata haƙuri, na san za ta amince da ni ko kowa bai yadda ba. Ka je ka ganta, tana buƙatar ka fiye da kowane lokaci. Abin da ke cikin tana buƙatar ka. Miƙewa ya cike da ƙarfinsa, ya juya ya bar falon, Jafar na take masa baya. Shiru ne biyo bayan fitar su, zuciyar da cike da farin cikin dawowar Faruk a lokacin da ta tabbata Aminatu na buƙatar sa. Tafiya ce mara daɗi musamman gare ni, duba da rashin sabo da kuma ɗanyen jegon da nake ciki. Kuka ai jaririya da ban san takamaiman sunanta ba ta saka tana wutsul da kafarta. Ɗauke kaina ne daga ɓangaren Hajiyar, ina kallo ta hau jijjiga ta, sai dai bata da alamun yin shiru. Aminatu, karɓi take sake gwada mata ko Allah zai sa a samu ruwan. Ke ce ma dai kin ki cin abinci, dole idan kika je gidan su tilasta miki sa wani ba a cikin ki. Ruwan nono sai da abinci zai zo. Hannu na miƙa na karɓe ta na ɗora ta a saman cinyata ba tare da sanin takamaiman ta ina zan fara mata ba. Ɗauki take saka ta a jikin ki mana, shiriri ta. Kamar zan yi kuka na ɗaga hijabi na saka ta a ciki. Juya ya bayan muka haɗa ido da shi, da sauri na janye ido na ina kallon ƙasan kujerar. Hajiya, ya za a yi ne, ita za a fara kaiwa ko yaya? Gabana ne ya faɗi, ne ka sake ina jiran amsarsa. Mai gona ta yi da ce, Aminatu, wace unguwa kuke? Rorone ne nuna da ya ci ciko lokaci ɗaya, na daure na cije na ce, ban san kowa ba sai mutum ɗaya, hasali ma wannan ne karo na na farko da zan zo Kana. Sai dai ban san inda zan same sa ba, wayar da zan kira sa na manta ta a gida. Buɗe baki suka yi a tare suka ce, kina nufin baki san inda zaki ba? Daga kai ne ina sharar kwalla, ransa na ga ya ɓaci, ya kalli mai motar. Idan ka je kwanar Dawanau ka sauke mu, sai ta faɗa maka ita inda za ka kai ta. Nawa za mu biya gaba ɗaya? Anas, yi haƙuri Hajiya, ba na son daga taimako mu shiga matsala. Kuma kin san ni a rayuwata na tsana ƙarya. Me yasa za ta ɓoye mana gaskiyarta? Sai da ta ga mun zo za ta ce ba ta san inda za ta ba? Shikenan, ta ce tana kallo na. Ƙasan zaki da kaina ina kuka, zuwa lokacin jaririyar ta yi baccin wahala, dan babu nonon sam ya ƙi zuwa. Sanda muka iso inda ya ce, ina ji motar ta tsaya, ya fita da sauri aka buɗe masa boot ya cire kayansu. Buɗe mata ƙofar ɓangaren ta yana sake ɗaure fuskarsa ta mu, fito Hajiya. Kallon da ta masa ya ɗauke kai kamar bai gani ba, ya mai da kansa ɓangaren direba yana tambayar sa lissafin kuɗin, tunda mu kaɗai ya ɗauko tun daga can. Kuɗin daga kujerar za ku bayar, ita kuma idan na isa tasha sai ta sauka ta nemi wani abin hawar, iyaka ta tashar ne kawai. Lissafawa ya ciro kuɗin ya bashi yana yin gaba, a hankali na farta. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Sarai ya ji dan hasari ya dan alamu kamar zai tsaya, kafin ya ƙara ɗan ƙafarsa Hajiyar na taki masa baya.
Kuka na saka sosai ina jin bani da sauran gata a duniyar nan. Rayuwata ta ƙare. Ina ji a raina gab nake da mutuwa. Sai dai idan na kalli ƴar ƙaramar halittar da ke hannuna, wanda yanzu dukkan rayuwa tana rataye da wuyana, sai na ji komai ya sake min. Zan rayu ko dan saboda ita na kula da ita. Ban yawo ne ba na gama a tashar, sake rungume ta ne sosai a jikina. Motar na tsayawa na balle murfin na fito ina sake karewa ko ina kallo. A karo na farko na zo Kano ba tare da sanin inda zan dosa ba. Jakan nan ya fito min da ita haɗe da sauran kayana. Ɗauka ne na matsa daga wajen ina neman inda zan fake. Da zuwa lokacin hatta kuma tashi ta sa kuka. Baccin nata baya nisa saboda yunwar da take damunta. Can na go ƙasan wata bishiya ne saurin isa wajen, na raɓe ina jijjiga ta. Na yi nisa a san ganin ta yi shiru, kamar daga sama da muryarsa a kaina. Kin tabbata ba wani mugun abu kika gudu ba? Dagowa ne idan muka sarƙe waje guda, da sauri na ɗaga kaina alamin i. Idan kin yi alƙawarin sanar da ni gaskiya zan taimaka miki. Hannu ya miƙo ya ɗauki kayan nawa, na tashi da sauri na bayan shi. Alhamdulillah, to yanzu tsakar gida, a nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 10. Ku ci gaba da kasancewa tashar tsakar gida, ku ci gaba like da comment na ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mu sharing a group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.